Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin alhadith al-qudusi yake cewa ku sani ko ka sani, yana cewa da Abdullahi dan Abbas, ka sani haƙiƙa nasara tana tare da haƙuri. Duk inda kaga an yi nasara, to sai da aka yi haƙuri. Idan ba a haƙura ba, to ba za a yi nasara ba. Abu na uku, tsoron Allah da yi mashi da'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai sanya mashi mafita, sannan zai azurta shi ta inda bai taba tsammani ba. Abul Faraj Ibn al-Jauzi, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa na shiga wani kunci, na shiga wani yanayi, wata damuwa ta zo ta zagaye ni, na rasa yadda zan yi da ita. Na rinka tunani ba dare ba rana, ina neman menene mafita daga wannan matsala, daga wannan damuwa, amma abu ya ci tura. Ya ce ina nan sai wannan aya ta faɗo mana a cikin ƙwaƙwalwa ko a cikin zuciyata, inda Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja, duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mashi mafita. Yace sai na gane ashe wannan shine best solution na matsala. Yace sai na je na sake reforming, na sake gyara alaƙata da Ubangiji, na sake yin tajdidi na imani na da ayyukana. Yace ana nan ba zato ba tsammani, kafin ka ce kwabo, damuwa ta kama gabanta, matsala ta cika ma rigar ta iska. Allah ta'ala ka yaye mana matsala. Wannan magana tana cikin Saidul Khatir. Abu na huɗu, yan uwa musulmi, shine addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan karɓa maku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da Imamu Ibn Majah ya ruwaito daga Salman cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haƙiƙa Allah mai jin kunya ne, mai karamci ne, yakan ji kunyar bawansa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi wani abu kuma ya maido da hannayen nan nasa haka nan empty, ma'ana ba tare da Allah ya amsa masa ba. Kenan abin da ake nufi da addu'a shine mutum ya lizimci addu'a ɗin, kuma ya sanya ake yin addu'a ɗin, wa'inna lokuta ya fi dacewa a karɓi addu'ar, wa'inna sabubba suke hana a amshi addu'ar, sannan kuma menene ladubban addu'a ɗin. Wannan sai ya taimaka mutum ya samu mafita daga kowace irin matsala. Wannan matsalar rashin lafiya ce, wannan matsalar rasa wani masoyi ne da ya yi, wannan matsalar rashi ne ya yi na wata dukiya ko wani matsayi ko wani kaza ko wani kazafi aka yi masa ko wani sharri aka yi masa ko wani kaza. Ma damar ya mai da al'amari ga Allah, ya yi riko da wa'innan sabubba, tabbas zai samu mafita, tabbas duk abin da ke damunsa Allah zai kwaranye masa shi. Akwai misalai da yawa na magabata, abubuwa da yawa sun faru da su, kuma suka yi haƙuri, suka dage da addu'a, suka ji tsoron Allah, kuma Allah ya ba su mafita. Amma saboda lokaci ba za mu iya ambatawa ba. Wanda yake buƙatar ya ga irin wa'innan misalai masu ban mamaki, ya karanta littafin Al'araj fil Uruj na al-Imam Suyudi, ko ya karanta littafin Alfaraju Ba'da Shidda na al-Imam Tunnuhi. Zaka ga misalai da abubuwa da yawa. Wallahi zaka ga misalin da ba za ka taɓa tunanin wannan mutumin zai tsallake ba, amma saboda wata addu'a da ya karanta ko saboda wani wato ƙarfin imani da yaƙini da yake da shi ga Allah, sai ka ga ya tsallake. Idan ka karanta wa'innan littafai zaka sha mamaki. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi bayan tsanani. Muna roƙon Allah.